Jikunkuna, rashin lahiyoyi da cututtuka, tauyewar dukiya ta hanyar karya tattalin arziki da sauran kayan noma da hori da ƙwari da sauran abubuwan da ka faruwa wanda ka sa arzikin ƙasa ya tauye, dukkan su dai Allah madaukakin sarki ya ce in ya jarabci masu imani da wannan, to za su ce haƙiƙa mu daga Allah muke kuma za mu koma ga Allah. Nan wani ya gwada cewa imanin mutane da zaman su na Allah bai hana Allah jarabce su. Jarabtawa ba ta nuhin cewa mutane Allah ya hushi da su. In dai ya zama manzo sallallahu alaihi wasallam yana raye, an jarabta al'umma da talauci da fari da alloba da sauransu, to bai yiwa ka ce sanda dukkan ga bala'i ga al'ummar musulmi a Allah ne ya fushi da su, ba haka abin yake ba. Duk sanda mutum ya samu jarabawa ɗayan biyu ce, ko dai Allah ya karkare mai zunuban da yake da su duk ya kusanci Allah, ko Allah ya ƙara ɗauka daraja ta yi duk ya wuce matsayin da yake da shi. Babu sanda musulmi yake da hasara. Don haka to koma ga Allah al'ummar musulmi abubuwa guda huɗu ne. Na farko, wato shi ana koma ga Allah ta hanyar bin littafin Allah. Na biyu, ta hanyar bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, ta hanyar hankuri da jarabawa ta Allah ga abin da kaka so baka samu ba. Na huɗu, ta hanyar hankuri da jarabawa da Allah ya ma ga abin da ya same ka wanda baka so. Su kenan dan adam yake ciki. Samaniyatun la budda lil mar'i an yura wa laysa li kulli mar'i ghayru samaniya: sururun wa huznun summa jam'un wa furqatun wa usrun yusrun summa suqumun wa afiya. Abu takwas dole mutum yana cikin guda daga cikin su kullum, ko ba makawa mutum yana cikin kowanne ɗaya daga ciki. In wanda ya same ka mai kyau ne, ka gode ma Allah, Allah riƙe ma ni'imar ƙara ma. Wanda ya same ka in mara kyau ne, ka nemi Allah tsari, ka tuba ga Allah, ka koma ga Allah, kuma Allah ya yi ma. Don haka Allah ɗauke sarki ya yi magana cewa annabawa da manzanni sun isar da saƙo, sun kira mutanensu cewa in sun ga tsanani ko fitina ko bala'i, to su koma ga Allah ta hanyar mi? Istighfari da kuma tauhidi da kaɗaita Allah. Fafiru ila Allah, inni lakum minhu nazirun mubin, wala tad'u ma'a Allah ilahan akhara, inni lakum minhu nazirun mubin. Allah ya ce mu manzo Allah, ka gaya ma al'ummar musulmi su gudu su koma ga Allah ta hanyar mi? Ta hanyar ka ai shirka, ai tauhidi, a kaɗaita Allah. Wannan shine farko. Na biyu, zunuban da muke yi, muna nan musulmi mu komi yawan zunuban, to mi za mu yi don mu kankare zunuban don mu samu cancanta kusancin Allah? Sai Allah madauke sai ke cewa kuma wa an astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanatan hasanatan abin hasanatan hasanan. Allah ya ce ku nemi gafarar Allah, summa tubu ilayhi, ku koma garai, zai je da ku daɗi kuma ku yi rayuwa mai kyau. Wa yuti kullu zi fadlin fadla, ya ba kowane mutum falala, ma'abucin falala a ƙara mai. In kai alheri guda na ibada ta gabbai, ya baka lada 10. In kai alheri guda na ibada ta dukiya, a baka lada 700, abin da ya sama. Sannan kuma Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin da ya kira mutane ne, an ga samu tsanani, ga fari, ga tashin hankali, ga kada tattalin arziki, ya ce na faɗa musu mutane na in suna son Allah ya yi musu bala'i ya ni'imta su, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum adwara. Wannan ma ya gwada mana duk ni'imar da muka buƙata, in muka gama istighfari muna tuba ga Allah, Allah zai yaye muna. Idan muka komo zuwa ga musibar da suka faru zamanin manzo Allah cikin sahabbai, ana cikin yaƙi, Allah yana gwada mana musiba tana iya jawo jarabawa. In an koma ga Allah kuma Allah ya yi. Aw lamma asabatkum musibatun wa qad asabtum mislaiha qultum anna hadha, qul huwa min indi anfusikum, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wannan yana gwada an ba manzo Allah ba da umarni so guda, an kauce umarnin, Allah ya kawo jarabawa. To yanzu umarnin manzo Allah so ne muka kauce mai a cikin rayuwarmu? Dole mu dawo ga sunna don mu samu zaman lafiya. Allah mu ɗauke sarki ya ce wato lalle fali hazar ladina yukhalifuna an amrihi atusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Masu saba umarnin manzon Allah cikin ayyukansu da ƙuduroransu da mu'amalarsu, cinikayyarsu, kasuwancinsu, ko shugabancinsu, ko da'a, ko mu'amalar iyaye da mata da maza da makwabta da ƴan uwa, to su sani za su samu musiba ko azaba mai raɗaɗi. Kenan dawa ga hanyar Allah shi ka sa Allah ya yayi. Imani da aikin ƙwarai. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Ko aikata aikin ƙwarai, namiji ko mace, tare da imani, Allah ya ce za mu raya shi rayuwa mai daɗi kuma saka mai sakamako alheri fiye da abin da aikata. Don haka istighfari da tuba zuwa ga Allah wajibin mu ne, don Allah ya yi mana duk musibar da muka fama da ita, kuma ya ba mu natsuwa, ya ba mu ci gaba da ƙaruwar arziki. Hadisai sun tabbata ga manzo.
Akwai wanda ke muttafaqun alaihi, akwai wanda Bukhari shi kadai ya rawaito, akwai wanda Muslim shi kadai ya rawaito, akwai wanda ashabu sunan, dukkan su ma'anar ta kuma akan cewa wato istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi. Wallahi inni la astaghfirullaha fil yawmi akthar min 100 marra, wa fi riwayatin akthar min 70 marra. Manzo Allah ya ce al'ummar musulmi, ku nemi gafarar Allah, ku tuba gare shi. Ni kaina ina tuba, ina gafara, ina neman gafarar Allah, ina istighfari ga kowane yini he da so 70, wata riwaya so 100. Kaga da riwaya he da so 70 da riwaya so 100 duk ta yi muwafaqa, domin 100 ta yi 70. Wannan yana cikin abin da kamata mu fuskanta. Wannan ko ba ga Allah ta shahi mu'amalar mu tun daga aqida da ibada da mu'amala. Shugabanni muke ko talakawa muke, masu arziki muke ko muna da ainihin ƙaranci abin hannu, mata muke ko maza, iyaye ne ko 'ya'ya, duk wanda yake da matsayi akwai abin da an ka ce yayi ta hanyar koma ga Allah bin fisal awamiri wa bin nawahi, yabi umarnin Allah ya hana ya hannu abin da Allah ya hana. اللهم امنا من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات واجعلنا من الصابرين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abubakar bin Muhammad Sudan.